علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يوم جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu an a yau maraicin Litinin 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1435, wanda ya zo daidai da 30 ga watan Jun na shekara ta 2014. Muna farko-farkon Suratu Tauba, mun kammala karatun ayoyi 11, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba da wato jinkiri na wata 4 ga mushrikai, cewa a cikin wata hudun nan su tuba su koma ga Allah. In ba haka ba kuma, to jaziran Larabawa, tsibirin Larabawa ba zai zaunu gare su ba, saboda Allah ya riga ya ɗaukaka musuluncinsa a ciki, kuma shi kaɗai ne addinin da aka yarda a yi a wannan yanki. To ƙarshe Allah ta'ala ce: fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan sun tuba, sun tsaye da sallah, sun ba da zakka, to sun zama ƴan uwanku cikin addini. Wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun, kuma muna rarrabe ayoyi ga mutanen da suka sani. Saboda haka idan sun tuba, abin da ake so kenan. To idan ba su tuba ba, me zai faru? Wa in nakasu aymanahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wa in nakasu.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم، إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Wa in nakasu aymanahum, idan sun kwance rantsuwoyinsu da alƙawurransu, min ba'di ahdihim, bayan da suka yi alƙawari, wa ta'anu fi dinikum, suka yi suka ga addinin ku, faqatilu a'immatal kufr, to ku yaƙi shugabannin kafirci, saboda sun zama war criminals. A kowane yaƙi akwai faran hula, akwai soja, akwai kuma mujiriman yaƙi. Mujiriman yaƙi su ne waɗanda suka tsaya suka tsara yadda za a yi shi. So da yawa ba su ɗaukan makami, amma su ke zaunawa cikin dare su yi mitin, su tsara ya za a yi faɗa, ta ina za a ɓullo, ina za a samu makami, soja nawa za a tura, wa za a yi wa kwamanda, wane ne mataimakinsa. Waɗannan masu waɗannan tsare-tsare, duk lokacin da aka gama yaƙi, in aka kama su, to su babu sassabci a gare su. Ba daidai suke da ƙananan sojoji ba. Su ne Allah kira a immatal kufur, jagororin kafirci, su ne war criminals. In an kama su, da'iman kashe su ake yi, ko ga kowace doka, saboda zamansu shine ci gaban yaƙi. Da zaran babu su, to sauran sojoji saranda kawai za su yi.
Shi yasa ga in ana yaƙi, abinda ake ƙoƙari a kai ga shugaba, a kai ga jagora, saboda da an kashe shi an barkace al'amari. Don haka duk rundunar da take da cikakken tsari, to shugabanta za a ba shi cikakkiyar kariya wadda ba wani bai iya kai gare shi. Irin waɗannan shugabanni na kafirci, in an cin masu, Allah ya ce faqatilu a'immatal kufr. Kun ga hikimar musulunci, bai ce faqtulu a'immatal kufr ba, bai ce kawai a kashe su ba, a yaƙe su. Ma'ana har yanzu suna da sauran dama ta su tuba, su musulunta, su dawo, saboda har yanzu yaƙar su ne za a yi, ba kashe su ne kawai za a yi ba. Lokacin da aka yi wancan hilfi da muka baku labari jiya, ƙabilan Khuza'a ta yi ƙawance da manzon Allah, ƙabilan Bakar ta yi ƙawance da Ƙuraishawa. Wani daga cikin ɓangaren Bakar sai ya zo ya yi waƙa yana zambon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban ɗaya daga cikin ƙabilan Khuza'a. Haka sai ya ce masa, ka kama bakinka, ka iya bakinka, wallahi in ka sake za ka ga abin da zai faru. Sai ko ya sake ɗin, wanda wannan ya tada fitina tsakanin ƙabilun biyu, ƙabilan da ke da ƙawance da Quraish da ƙabilan da ke da ƙawance da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dai duk daga wannan ne asalin yaƙin da ya jawo buɗe garin Makka ya faru. Kun ga ashe da yawa abin da yake sharri ne zai haifar da alkhairi. Yi wa manzo Allah zambo, akwai sharrin da ya kai shi? To amma kuma gashi ya jawo dalilin buɗe garin Makka ta dawo garin musulmi. Kaga ashe da yawa sharri yakan haifi alkhairi. Da haka mumini yake kullum mai tafa'uli. Allah ce faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi shugabannin kafirci, innahum la aymana lahum, saboda ba su da alƙawari, la'allahum yantahun. Ku yaƙe su koda za su daina, su bar faɗa da musulunci, su gane gaskiya su dawo mata. Ala tuqatiluna qauman, Allah ce ashe ba za ku yaƙi mutane ba waɗanda yake nakasu aymanahum, sun kwance alƙawuransu da rantsoyinsu, wa hammu bi ikhrajir rasul, sun yi nufin su fitar da manzo daga birnin Madina, daga birnin Makka, wa hum bada'ukum awwala marra, kuma su ne waɗanda karon farko suka fara faɗa da ku. Lokacin da addinin musulunci ya zo, bai zo da faɗa ba, bai kuma zo da yaƙi ba, bai zo da tada hankali ba, ya zo ne da kira zuwa ga kalmar shahada. Inda Ƙuraishawa sun yi saranda, sun miƙa wuya ga kalmar shahada, shi kenan ba wanda zai faɗa da su. Ta amma sai suka dawo suka mai da musulunci abokin gaba, har gaba wasa-wasa ta zamo gaskiya, har yaƙi ya auku tsakaninsu. Shi na Allah ce wa hum bada'ukum awwala marra, karon farko shine suka fara yaƙar ku. A takhshawnahum, tsoron su kuke ji? Allah ya ce a yaƙe su, kuna jin tsoron ku yaƙe su ne? Fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Allah shine fi cancanta ku ji tsoronsa idan kun zama mummunai. Idan kun ji tsoronsa kuma zai taimake ku, ya ba ku nasara akan makiyanku. Don haka qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Qatiluhum, ku yaƙe su in ji Allah. Yu'adhibuhum Allahu bi aydikum, idan kun yaƙe su Allah zai azabta su da hannayenku. Wani zai ce to me yasa Allah bai azabta su kai tsaye batun da yana iyawa? Sai mu ce idan aka yi haka za su ce Allah ne da kansa ya yaƙe su, Allah ne da kansa ya azabta su. Amma ku ɗinnan da suke wulaƙantawa, Allah ya ba ku nasara ku karkashe su, ku tozarta su, ku wulaƙanta su, wannan ya fi kai matuƙa wajen tozartawa a gare su. Don haka Allah shi zai azabta su, amma bi aidikum, da hannayenku. Kaga shi idan ba tashi aka yi jihadi ba, to da me Allah zai azabta kafirai? Babu. Don haka mu idan mun yi yaƙi, to Allah zai yi amfani da mu ne, amma shi ne mai azabta maƙiyansa. Wa yukhzihim, Allah zai tozarta su idan ya baku nasara a kansu, za su wulaƙanta. Wa yansurkum alaihim, Allah zai taimake ku a kansu. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, ya warakar da kirazan mutane mummunai, ma'ana mutanen da a da suke wulaƙantawa, Mutanen da a da suke azabtawa, mutanen da a da suke musguna masu, yau ga su Allah ta'ala ya ɗora su a kai. Falyawma alladhina amanu min al-kuffari yadhakuna ala al-ara'iki yanzurun hal suwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Sai a rama muku abin da suke yi muku. Da su ne muku izgili, yanzu a yi izgili da su. Da su ne muku tozartawa, yau a tozarta su, saboda Allah ya taimake ku akan su. Wa yuzhib ghaiza qulubihim, Allah zai tafi da bakin cikin da ke cikin zukatan mummunai na irin wahalhalu da azabar da suka sha. Wa yatubu Allahu ala man yasha, kuma idan kun yaƙe su zai sa wasu daga cikin su su dawo su raja'a, sai Allah ya yi tuba ga wanda ya ga dama a cikin su. Wallahu alimun Hakim, Allah mai cikakken sani ne, mai cikakkiyar gwaninta. Don haka babban makasudin yaƙi ba shine a kashe kafirai ba. Makasudin yaƙi shine a jawo hankalinsu zuwa ga tuba, a dawo da su zuwa ga tafarkin Allah da manzo. Am hasibtum.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Am hasibtum an tutraku, mummunai ko kuna tsammanin ne za a ƙyale ku? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun gabanin Allah ta'ala ya sani, sani na bayyana ma mutane, alladhina jahadu minkum, wanda suka yi ƙoƙari a cikin ku. Walam yattakhidhu min dunillahi wala rasuli wala almu'minina walija, waɗanda ba su riƙi wani Allah da wani manzo ba da wani mummunai ya zamo masoyi majibinci a gare su. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah mai cikakken labari ne ga abin da kuke aikatawa. Wannan aya tana so ta karantar da mu cewa abubuwan da ke faruwa na Allah ya tada wasu tsiraru masu faɗa da musulunci jarabawa ce a gare mu. Mu ne ake so a gwada. Allah yana so ya gwada a cikin mu su wane ne za su yi mujahada da maƙiyansa. Allah yana so ya bayyana su wane ne masoyansu su ne Allah da manzo da mummunai, su wane ne kuma za su riƙi maƙiyan Allah a matsayin majibinta. Da haka wannan jarabawa ba za a ƙyale mutane ba sai an yi ta. Wanda suka ci nasara su ne masu imani na ƙwarai, wanda kuma suka faɗi su ne munafikai, wa'inda a zahiri sun bayyana addini, a baɗini kuma suna tare da maƙiyan addini. Ma kana lil mushriki.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah, baya dacewa ga mushrikai su zamanto su ne masu raya masallatan Ubangiji. Shahidina ala anfusihim bil kufr, waɗanda suna masu shaida akan kansu da kafirci. Yaya za a yi kafiri ya raya masallaci? Wannan ya faru a lokacin da aka kamo fursunonin Badar, lokacin da Abbas da sauran tawagar mutane 70 da ɗoriya waɗanda aka kamo a Badar suka rinka cewa kuna faɗin sharrinmu ba ku faɗin alkhairinmu, kuna maganan mun musguna muku, kuna maganan mun kore ku, kuna maganan mun azabta wasu, kun manta da muna da tarin alkhairai. Mu ne fa muke tufatar da Ka'aba, mu ne muke shayar da alhazai ruwa, mu ba su abinci kyauta, mu saukar da su, mu masu liyafa.
Mu ne waɗanda baƙin Allah gaba ɗaya bisa wuyan mu suke. Mu ne ka tsaftace masallaci, mu ne ka wanke shi. Duk raƙuman alhazai in sun zo an yi ɗawafi sun yi najasa, mu muke wanke masallaci. Kashin raƙumi ba najasa ba ne, fitsarinsa ma haka. Shi yasa an yadda a yi ɗawafi da shi a cikin masallaci. Amma dai kun ga ai ƙazanta ce ko? Sai suna tinƙaho da cewa suke kula da masallaci. Sai Allah ya ce ai bai dace a ce kafiri ke raya masallaci ba, domin masallaci gidan Allah ne. To ya za a yi wanda ya kafirce ma Allah ya raya gidansa? Allah ya ce shahidina ala anfusihim bil kufr, suna waɗanda suka shaidan makansu sun yi ikirari da kafirci. Ula'ika habitat a'maluhum, waɗannan duk ayyukansu sun roshe. Don haka idan suna ganin akwai lada ga tufatar da Ka'aba, ladan tufatar da Ka'aba ta roshe. In suna ganin akwai lada ga bawa alhazai ruwa da abinci, lada shayar da alhazai ruwa da abinci shi ma ya roshe. In suna ganin tsaftar masallaci da ginin masallaci da kula da shi, to kafirci duk ya rosa wannan aikin nasu. Wa fin nari hum khalidun, kuma a cikin wuta za su tabbata, wannan aikin nasu baya da amfani. Don haka duk aikin da zaka yi yana buƙatar asasi. Asasin aikin lahira shine imani. To tunda ba su da imani, duk abin da suka yi baya da amfani. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Waɗanda ke raya masallatan Allah, nan an ce masajid Allah, can ma ɗazu an ce masajid Allah, kuma ana nufin almasjidul haram. Me yasa aka ce masajid? Akwai wanda ya gano nukta? Yanzu nan masallaci Abu Hurairah baka ce mishi masajid, masjid kawai zaka ce mishi. Masallacin unguwarku sunansa masjid. Mun yadda masallacin Allah ne, amma dai ba ce mishi masajid. Saboda me? Saboda gabaki ɗayan ku alƙibla guda kuke fuskanta. Amma a Makka kai kana kallon wani, shi ma yana kallon ka, kuma yana nan yana kallon gefen da wato ainihin kake fuskanta, ko ba haka ba? Ba shi bai lace ya ce an kore sallah ko ta ko ina an kewaye sallar. Don haka masallaci ne, amma ba masallaci guda ba. Akwai masu sallah suna kallon gabas, akwai masu kallo yamma, akwai masu kallo kudu, wasu na kallo arewa, wasu kudu maso yamma suke kallo, wasu arewa maso gabas. Saboda haka masajid ne a cikin masallaci guda. Don haka Allah ce inna ma ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir. Waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira su ne ke raya masallatan Allah. Wa aqama salata wa ata zakka, waɗanda ke sallah su ba da zakka. Wa lam yakhsha illa Allah, wanda bai tsoron kowa sai Allah. To kaji irin waɗanda ke raya masallaci. Amma mutumin da yake baya sallah, ya za a yi raya gidan sallah? Mutumin da bai da imani tsarkakakke da Allah, yana shirka, ya za a yi raya masallaci? Shi yasa za a ga babu masallacin da ke rayuwa ko a da'irar musulunci sai masallatan da sunna ta yi ƙarfi a cikinsu. Saboda a cikinsu ba a kiran kowa sai Allah. Wani ya gina masallaci, amma a cikinsa kuma wani ake kira ba Allah ba. Idan kuma ya kira Allah, zai haɗa shi da wani Allah. To kaga Allah baya so irin wannan ibada. Wani kuma ya gina masallaci, amma sallar ma da ƙyar ake sallama ta a watsi. Ba a karatun Ƙur'ani a ciki, ba a itikafi a ciki, ba a karanta hadisan manzon Allah a ciki, ba a koyar da sunna a ciki, ba a ibada a ciki. Sallar ma in ka zo ka yi ta, ƙarshen ta sai ka fita waje karanka, dan baka ga sallah irin wadda ka karanta manzon Allah yana yi. So babu wanda yake raya masallacin Ubangiji sai wanda ya san Ubangiji. Shine Allah ya ce waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, ba su ji tsoron kowa ba sai Allah. Inda manzon Allah ya ji tsoron Quraysh, da addini yana zuwa Madina. Inda manzon Allah ya ji tsoron Quraysh, da su murƙushe shi a nan Madinar, musulunci kasa zuwa ko ina ba. To inda manzon Allah shi kaɗai yake bai da mataimaka fa, addini yana tsayuwa? Ashe da manzon Allah da mataimakansa su ne waɗanda ke raya masallaci, ba ku da kuka koro su daga masallacin kuka sa su gudun hijira ba. Ku da kuke riƙe da masallacin, kun hana a yi tauhidi a cikin masallacin, kun hana a bauta ma Allah a cikin masallacin, kun hana saƙon Allah ya isa a masallacin, ku kashe masallaci da kuke ba raya shi kuke yi ba. Daka duk wanda ya gina masallaci yana so rayuwar masallacin, to ya miƙa shi ga hannun muwahhid.
Ya miƙa shi ga hannun mumini ahlus sunna, wanda baya shirka, baya haɗa kowa da Allah wajen bauta, baya haɗa kowa da manzo Allah wajen biyayya. Allah ce fa'asa ula'ika an yakunu minal muhtadin. Waɗannan ana tsammanin su zamo cikin masu shiryayyu. A'a, to tsammani dai ake, ba a tabbata ba. Wani zai iya yin wannan tambaya. Allah ce fa'asa ula'ika an yakunu minal muhtadin. Idan ka ce ana tsammani ko yana yiwuwa, wannan magana ana kallon wa ya faɗi ta, kuma wa yake nufi da ita. In ka ce ka je gidan Alhaji wani, ina tsammanin zai taimake ka, kaga kai kana tsammani ga wani can na daban, ko ba haka ba? Daidai ki da ka ce ka zo ina tsammanin zan yi maka, ba ɗaya suke ba. To idan Allah ne ya ce yana tsammanin ya shiryar da kai, an wuce maganar tsammani kenan, an koma da'iran dahir tabbas, ko ba haka ba? Asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fa yusbihu alama asaru fi anfusihim nadimin. To duk inda kaga asa, idan Allah ne ya faɗe ta, to ba shakka ake yi ba, ƙarfafa magana ne ake son yi. Aja'altum siqayat al-hajj.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة، وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم. خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Aja'altum siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Allah ce shin kuna sanya shayar da alhazai ruwan Zamzam da raya masallaci ta hanyar tsaftace shi kaman amana billahi wal yawmil akhir, waɗannan ayyuka su yi daidai da aikin wanda ya imani da Allah wal yawmil akhir, ya ba da gaskiya ga ranar lahira, wa jahada fi sabilillah, kuma ya ba da rayuwarsa ya jihadi saboda Allah. Mutane biyu ne mushrikai waɗanda suka koro manzon Allah da sahabbai daga Makka, wai da sunan su adda masallaci suna raya shi. Manzon Allah da sahabbai da suka yi imani da Allah da ranar lahira suka yi jihadi don tsaye da addinin Allah. To wai waye kamata ya ma wani kuri? Waye kamata idan ana tafahur ya ce shi ne wanda ya rinjayi wani? Da Talha ibn Shaiba da Abbas ibn Abdulmuttalib sun yi gardama a Madina bayan gama yakin Badar. Shaiba yana cewa ni na fi ka daraja domin makullin Ka'aba yana hannuna, idan ina so sai in shige cikin kwanta sai da safe. Ni daraja ta ta kai in ina so yanzu in buɗe Ka'aba in shiga cikin in bacci abina. Abbas ibn Abdul Muttalib ya ce ahaf, gidanmu ake bawa alhazai ruwa da abinci, da mun so muka ƙyale su duk hajjin ma ba zai yi ba, don in ba ruwan sha ya za a yi, rijiyar a hannun mu take. Ali ibn Abi Talib ya zo tare da su suna wannan gardama, sai ce to wannan aikin za ku haɗa da waɗanda aka koro su daga Makka, suka baro iyalansu, suka baro kuɗinsu, suka yo gudun hijira, suka ɗau makami, suka yaƙe ku domin su tsaida addinin Allah.
Wannan aikin naku da wannan aikin na abokaina ni da sahabbai, wanne yafi wani? Allah ya ce la yastawuna inda Allah, daman ba ɗaya suke a wurin Allah ba. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. Subhanallah. Ashe duk wanda kaga Allah ya shiryar da shi, Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsa na alkhairi. Za ga wata aya, wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin, wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin, wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Idan kace zalunci kake so a ranka, sai Allah ya ƙyale ka da abinka. Idan kace kafirci kake so a zuciyarka, sai Allah ya barka da kayanka. Idan kace fasikanci yake burge kai, yake baka sha'awa, sai Allah ya barka. Idan kace shiriya kake so, sai Allah ya shiryar da kai. Don haka Allah ya san waɗanda suka cancanci shiriya, su ne yake bawa shiriya, su ne yake miƙar da su. Allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah. Waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi saboda Allah, kuma jihadin nan iri biyu, su yi da kuɗinsu, su yi da rayukansu. Allah ya ce waɗannan su ne masu girman daraja a wurin Allah. Ula'ika humul faizun, waɗannan su ne masu rabuwa kenan. Annabi da sahabbansa, yubashshiruhum rabbuhum, ubangijin su ne musu bushara bi rahmatin minhu, da jinƙai na daga wurinsa, wa ridwanin, da yardewa da amincewa ta daga wurin Allah. Akwai bambancin rahamar Ubangiji da yardarsa. Ubangiji na iya rahama gare ka bai yarda da kai ba, amma a lahira in yi rahama gare ka to zai yarda da kai. A nan duniya shaidar da muke yi rahamar Allah ce. Duk wanda Allah ya ba shi ya yarda da shi. Abinci da muke ci rahamar Allah ne. Duk wanda Allah ya ba shi abinci ya yarda da shi. Za a kawo baƙi su da yawa, mai gida ya ce aje a kawo abinci, ya karrama su ko bai karrama su ba? Amma kai Mamman sai ya je ɗauko plate da hannunsa, ya sa serving spoon ya ɗebo, ya ɗauko cokali ya sa, ya zuba maka nama, ya kawo gabanka da kansa ya aje ma. Wanne da ya fi zama gaba? Waɗanda za su zo su yi serving kansu ko wanda mai gida ya serving ɗinsa? Ashe baƙin ma mataki mataki ne. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana yi mummunai bushara bi rahmatin minhu wa Ridwan. A lahira ga rahama ga yarda. Wa jannatin lahum fiha na'imun muqim, da kuma gidajen aljanna. Sai ce lahum, nasu ne, mallakinsu, ma'ana su yadda suke so, duk abin da suke so a ciki za su samu. Lahum fiha na'imun muqim, a cikin aljanna suna da ni'ima tabbatacciya da wamamma. Yadda suke so ake masu, ba yadda ake so ba. A nan duniya duk yadda ka so a yi maka sai an saba maka. Za ka sa a shirya liyafa, ka gare ba kai za ka dafa abincin ba. Ba mamaki tun wurin dahuwa gishiri ya yawa. Idan aka kawo, yana yiwa dafuwar yadda kake so ba haka aka yi ta ba. Idan aka ka ba da plate aka ɗebo, ba lallai a ɗebo iya buƙatar ka ba. Ana iya ɗiba kaɗan daga buƙatar ka, ana iya ɗiba yayi yawa. To a aljanna kome kake so, sadda kake son shi zai faru, ba sai an je an tsaya da huwar ba. Sanda kake son shi zai iso gabanka, iya daidai buƙatar ka zai zo maka. Idan ka ƙare buƙatar ka kuma wani zai zo daidai kuma abin da kake so. Kaga kenan a nan duniya jin daɗi yana tattare da matsaloli. Wani lokaci ma idan abincin ya burge ka, ya baka sha'a, sai ka ci, sai kai overload. Daga nan kuma sai ka fara nishi guda guda. Daga nan sai a ce tashi zuwa sallah, ka ce baka iya, ka yi nauyi. To a lahira babu wannan. Kana karewa cikin yayi nauyi, sai aka ce maka asha an manta makullin ban ɗaki, matsala ta faru. Domin yanzu loading kana buƙatar ka yi download, ka gama overload, yanzu download kake son yi. Sai aka ce an manta makullin toilet. So rayuwar duniya kenan. Za ga mutum da fankama da kambamawa da muhibba da kwarjini, mutane na darajta shi. Da zaran cikin ya murɗa, sai kaga ya bar su dole ya zaga ya koma shi kaɗai, saboda abin da yake ba ya yi a gabansu. Ko ba haka ba?
To duk a lahira babu wannan. Jama'a, babu ni'ima sai ta aljanna. Ya Allah, ka yi mana rabon samun aljanna. Na'am, akramakallah. Allah ce khalidina fiha abadan, suna matabbata a cikin aljannar har abada, babu daɗi kamar mai ɗorewa. Laifin daɗi, duk abin da ka samu a duniya yana iya ƙarewa, amma a lahira arzikin aljanna baya ƙarewa. Shine khalidina fiha abada, suna matabbata a cikin har abada. Duk mukamin da Allah ya baka duniya, kana jin tsoron ya amshi abinsa. Duk ɗaukakar da Allah ya ma a duniya, kana tsoron ka sauko. Duk arzikin da ya baka, kana tsoron wata rana ka rasa. Ko kuma akwai arzikin amma ba daɗi. Wani saboda tsufa, abin da yake sha'awa sadda yana matashi, a yanzu baya iya ci. Haƙoran ma da za su tauna babu. Wani saboda rashin lafiya, mangoro mai zaƙi kowa na jin daɗinsa, da ka ba shi sai ce ɗaci gare shi, baya so. To saboda ba na'imin muqim ba ne. Inna Allah indahu ajrun azim. Hakika Allah akwai lada babba a wurinsa. Don haka duk mai neman daraja, duk mai neman girma, to yi wurin Allah. Nan ne girma da daraja da jin daɗi suke. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء، لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi babanninku da ‘yan uwanku masoya idan suka fifita, suka so kafirci akan imani. Babu wanda ya kai kusa gare ka kamar wanda ya haife ka, bayan shi sai wanda aka haife ka tare da shi. To waɗannan da suka fi kowa kusa da ku, idan suka fi son kafirci akan musulunci, ku barranta da gare su, ku rabu da su. To ina ga wasu ba su ba? Don haka idan an ce babanka in yana kafirci ka bar shi, to abokinka fa, maƙaucinka fa? Ashe kowa ma banza ne in ga waɗannan. Man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda ya jibince su a cikin ku, to babu shakka waɗannan su ne azzalumai. Saboda haka zalunci ne ga kanka ka riƙi kafiri masoyi ko da ɗan uwanka ne. Kafiri ba abin so ba ne, kafiri abin tausayi ne. Me ya tausayin da kake masa? Shine ka zo ka gwada mashi hanyar gaskiya ya bi ta. Saboda jibintar ka da shi, soyayyar ka da shi ba ta amfanin shi ranar alkiyama. Shi yasa Annabi Ibrahim ya dage, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni anka shay'a, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya, ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani asiya, ya abati. Yana ta kiransa, yana lurar da shi ga hanyar gaskiya. Amma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra amin. Lokacin da ya gano ba wata makawa, babansa dole sai yayi kafirci, to sai baranta da gare shi. Allah ta'ala ya ce qul in kana aba'ukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
A lokacin da za a yi hijira, akwai da yawa daga cikin mata da ba za su za a yi tafiya ba.
Saboda ba irin tafiyar wannan zamani ce da za a ɗauko mota a aje ƙofar gida, a kwaso kaya a loda, kowa ya shiga a tada a tafi. A tafiyar da za a yi a wancan lokaci tafiyar ƙasa ce. Ba dukkan sahabbai ne a Makka suke da abin hawa ba, da yawan su ƙasa za su tafi. Tafiyar nan kuma banda sun kurmin dajin da take kunshe da shi, tafiya ce da take buƙatar guzuri wanda su ba su da shi. Tafiya ce da za a yi ta a cikin dokar daji babu ruwa. Tafiya ce da za a yi ta a tsananin zafin rana. Don haka da yawa inda ba za yi su tafi da matayensu ba. Yau misali daga Sokoto ko Tangaza aka ce za ka tafi ƙasa, ba lalle ne ka yi tunanin tafiya da matarka ba, ba lalle ne ka yi tunanin tafiya da yara ba. To ina ga an ce sai ka je Gada ko Illela misali. To ina ga a ce tsakanin Makka da Madina wanda ya kai misali a ce daga nan zuwa Maraɗi ta Jamhuriyar Nijar, ko kuma mu ce daga nan zuwa Kwantagora misali. Kaga doguwar tafiya ce. Sannan babu titi, sun kurmin daji ne za a bi, kwana 10 za a yi bisa hanya idan ana tafiya wurjanjan. Ina za a sauka a huta? Idan an ga babban dutse da katon kogo to na wurin shiga a huta. Lalla wannan tafiyar iyali ce. To da yawa mata sai suka rinka kuka suna faɗin haka za ku bar mu. Wata ta riƙe zanin mijinta, ta riƙe shi ta ce ba ka zuwa ko ina ka bar mu. Sai ya ce ba ki yarda in bi manzon Allah ba? Sai ta sake shi ta aza kuka, ta ce na bar ma Allah, tafi ka bi manzon Allah, tafi ka bi manzon Allah. To shine Allah don ya ƙara zaburar da suke cewa qul in kana aba'ukum, ka ce idan ubanninku, ma'ana har da iyayenku mata, wa abna'ukum da 'ya'yanku, wa ikhwanukum da 'yan uwanku, wa azwajukum da matayenku, wa ashiratukum da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyoyin da kuka ɗauke, wato kuka neme su, kuka tara su, kadarori, gidaje, gonaki, kayan kasuwa. Misali yanzu ɗan tireda, mutumin da yake dila ne na tufafi irin sai da Abubakar Siddiq, ya tafi matarsa ko guda bai tafi da ita ba, ‘ya'yansa ko guda bai tafi da su ba. Ɗansa Abdullahi shi ke rinka zuwa da sassafe bayan alfijir ya keto, ya same su a kogon Hira shi da manzo Allah, ya faɗa musu labarin abin da ake ciki a Makka. An tura wani ya te nema wuri kaza, an tura wani ya te nema wuri kaza. Asma'u ɗiya Abubakar ita ke ɗaukar abincin, shine ta raba mayafinta biyu, ta ɗaure abincin na mayafi guda ta yafa guda. Shi yasa ake kiranta zatun nitaqain. Yaronsa mai yi masa kiyo shine yake zuwa ya tatsa musu madara ya ba su su sha, sannan shi ya bi da dabbobi domin su kawar da sawunsu. Ɗan jinga abokin hulɗa Abubakar kuma Abdullahi bin Uraiqid shi ne kuma ya yi masu jagora zuwa Madina. Shin Abubakar dila nawa ta tufafi zai ɗauka ya wuce Madina da su? Kaga dole kenan idan kana son Allah da manzo ka yi hijira ka bar duk waɗannan abubuwa. Amma duk da haka jama'a wani ya ce wai munafurci ne da Abubakar ya bi manzon Allah. Wai manzon Allah ya tafi da shi ne domin gudun sharrinsa, domin idan ya bar shi a Makka zai tona masa asiri. To me yasa lokacin da manzon Allah ya isko shi da rana tsaka ya ce za mu tafi, bai ce to ka tafi gani nan zuwa, ya sulale ya je faɗa musu Abu Jahl ga inda za mu je ba? Har da Allah ta'ala yake cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Wai suka ce wai sayyidina Abubakar yayi bakin ciki ne don ya so a gane su. To me yasa bai tari ba misali, ko ya kawo atishawa da gangan don a san suna ciki? Abu Sufyan fa abin da ya sanarwa a lokacin ya ce man ja'a bi Muhammadin hayyan aw mayyitan falahu mi'atu ba'ir, wa man ja'a bi ibn Abi Quhafata mayyitan aw hayyan falahu mi'atu ba'ir. Duk wanda ya zo da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a raye ko a mace raƙumi 100. Duk wanda ya zo da ɗan Abu Quhafa, Abubakar kenan, raye ko mace raƙumi 100. Ashe kafirai ma sun san cewa manzon Allah da Abubakar sinwani abokai ne. Shi yasa duk duniya ba wanda Allah ya tabbatar da abotarsa da manzon Allah sai Abubakar. Yace idh yaqulu li sahibihi la tahzan, lokacin da ke ce ma abokinsa La tahzan. Suka ce ta na abota ce kawai. Abota da manzon Allah ita ce kawai? Maƙautaka da manzon Allah ma bata zamo kawai ba, bale abota da shi. Manzon Allah shine bai iya zaɓen aboki ba, kuma da ya zaɓo shi aboki kuma ya zaɓe shi suruki ya auro a gurinsa. Kai yan shi'a, ku sake nazari, ba ku da hankali isasshe. Allah ya ce ka ce idan ubanninku da ‘ya'yayenku da ‘yan uwanku da matayenku da danginku da dukiyoyin da kuka tara, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kadarorin kasuwa waɗanda kuna gudun in kun yi hijira su lalace. Mutumin da yake sayar da amfanin gona ya tara ya cika sto, in yi hijira ya za a yi? Za su ruɓe. Wa masakina tardaunaha, da gidajen da kuka gina waɗanda kuna sha'awarsu, kuna yarda da su, kuna buƙatar su. Waɗannan da aka zano idan sun kasance a habba ilaikum min Allah wa rasulih, sun fi maku Allah, sun fi maku manzon Allah, wa jihadin fi sabili, sun fi maku jihadi saboda Allah, fatarabbasu, ku zauna gida to, kar ku je ku ina, ku je ku yi tashin inuwa. Fatarabbasu, ku yi daku, hatta ya'ti Allah bi amrih, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah baya shiryar da mutanen da suka zaɓi fasikanci, suka ga cewa Allah da manzo ba su kai matsayin su bar abin da suke so na duniya su kama su. Haka duk wanda bai iya sakin wani Allah ya kama Allah, duk wanda bai iya barin kowa ya kama manzon Allah, to ya je ya kwanta ya huta, zai ga abin da Allah zai yi. Laqad nasarakumullah.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Na'am.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Thumma yatubu Allah.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Wato wani lokaci ba yin yaƙi ma a samar da daular musulunci ba, ba shine babban magana ba, kariyar ita daular kanta. Don haka za ka yi yaƙi ka kafa addini, in ka kafa shi kuma za ka yi gadinsa. Kamar bishiya ce ka shuka, icce ne, dole sai kana bashi ruwa. Sannan gini ne, akwai masu buƙatar rosa shi, sai ka kewaye shi ta ko'ina kana gadinsa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci garin Makka a shekara ta 8, sai ƙabilan Hawazin, suna daga cikin manyan ƙabilu, sai suka ɗaura ɗamarar sai sun ƙwace Makka nan daga hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya amfani da alhazai da ya zo da su, mayaka da ya zo da su, sannan ya amfani da attulaqa wajen sama da mayaka 4,000 waɗanda gabaki ɗaya sun zama fursuna a Makka. Manzo Allah ce ku je duk na sake ku saboda Allah. Duk sai suka zo suka musulunta, sai ce duk ku fito mu je mu yaƙi Hawazin. Don haka in aka haɗa rundunar manzo Allah da rundunar Makka da sauran baƙi maƙauta da suka kawo wato ɗauki, suka kawo taimako, sai ga rundunar manzon Allah ta kai mutum mayaƙi 12,000. 12,000 a lokacin da Hawazin 4,000 ne. To kaga a can baya duk inda aka yi yaƙi musulmi ba su kai yawan kafirai ba, amma wa ke cin galaba? Musulmi ke cin galaba. Don haka a yau sai musulmi suka saki jiki suka ce yau kam alhamdulillah lan nughlaba al-yawma min qilla, in dai karanci ke sa a rinjaye mu yau ba a rinjaye mu. A'a, kun manta can baya karanci bai sa aka rinjaye ku ba. Duk wuraren da kuka samu matsala kun sake mai da gami Allah ya baku nasara. Kamar ranar Uhud kun yi rinjaye, an sake rinjaye kanku, kun koma sake kun mai da gami kun yi rinjaye. A Badar ku kaɗai kuke da rinjaye. A Ahzab Allah ya tarwatsa rundunar kafirci. To ya za a yi ku yi wannan magana? Shine Allah ya ce laqad nasarakumullahu fi mawatin kasira. Wurare da yawa Allah ya taimake ku, ba yawan ku ba, Ba ƙarfinku ba, ba makaminku ma, ba shirinku ba, ba dabararku ba. Wa yawma Hunainin, ko ranar Hunaini Allah ya taimake ku. Idh a'jabatkum kasratukum, lokacin da yawan ku ya ba ku shawa ya burge ku. Falam tughni ankum shay'an, sai yawan bai muku komai ba. Ku 12,000, amma da kuka shiga cikin rundunar mushrikai aka yi ciri aka shiga cikin juna, sai tsoro ya kama. Saboda mi? Saboda zukatanku a yau ba ga Allah suka dogara 100% ba, sun dogara ga yawan. Don haka sai Allah ya jaye taimakonsa karon farko gare ku. Don haka sai ga mushrikai sun rinjaye mummunai, sai ga mummunai an koro su an fargage su suna gudu. Aka bar manzon Allah cikin ƙwarorin mutane ba su kai mutum 100 ba. Cikinsu akwai Abubakar, cikinsu akwai Aliyu, cikinsu akwai Umar, cikinsu akwai Talha, cikinsu akwai Zubair, cikinsu akwai Ibn Auf, cikinsu akwai Usman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura lalle mafi rinjayen runduna sun gudu. Don haka sai ya yi amfani da Abbas. Abbas baffansa mutum ne mai babban murya. Sai ya ce ya rinka kira, ya ahla suratul baqara. Duk wanda ya hardace baqara da jin wagga magana sai ya juyo da baya. Ya rinka kiransu da sunayen alƙur'ayoyin surorin Qur'ani. Kaji bara da musulunci. Shi kuma manzon Allah ya ja waɗannan ƙwarori ya tasamma mushrikai, yana a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Yana yi wa kansa kirari. Anan ne kadai aka yadda mutum ya yi kansa. Wani ya je yana takama a fagen fama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tilka mishyatun yubghiduha Allah illa fi hadha al-mawdi ko fi hadha al-mawdi. In ba irin nan ba Allah bai so irin wannan tafiya. Kana tafiya kana takama, amma a gaban kafirai kana takama kana gwadin isa, to wannan izza ce ga addinin musulunci. To wannan shine manzo Allah ya. Daga ƙarshe Allah ya ce falam tughni ankum shay'an, wannan yawan naku bai amfane ku da komai ba. Wa daqat alaikum al-ardu bima rahabat, duk yawan faɗin ƙasa sai gashi ta kuntata gare ku. Summa wallaytum mudbirin, sannan kuka juya kuna masu ba da baya. Summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, sannan sai Allah ya saukar da natsuwarsa akan manzo da kuma akan mummunai da suka ji ana kiransu da surorin Qur'ani. Wa anzala junudan lam tarawha, nan yaƙin da kuka yi kuka samu nasara, Allah ya saukar da wasu rundunoni da ku ba ku gansu ba. Don haka akwai waɗanda ba ku kuka kashe su ba, Jibrilu ne ya yaƙi tare da abokan tafiyarsa. Wa azzaba allazina kafaru, Allah ya azabta kafirai. Wa zalika jaza'ul kafirin, kuma wannan shine sakamakon kafirai a kowane lokaci. Kun ga wato Ubangiji da su ya tabbatar mana cewa duk lokacin da aka yi karafkiya tsakanin masu goyon bayan Allah da masu goyon bayan shaidan, to al'adar Ubangiji, sunnar Ubangiji ita ce wa azzaba allazina kafaru wa zalika jaza'ul kafirin. Allah zai azabta kafirai a hannun musulmi. Thumma yatubu Allahu min ba'di zalika ala man yasha. Sannan bayan haka sai Allah ya tuba ga wanda ya so. Yaƙin kullum ba shine makasudin ba, makasudin a dawo ma Allah. Don haka kun ga da manzo Allah ya yi fathu Makka, waɗannan da suka yaƙe shi da ya kashe su, an yi hasara ko ba ya hasara ba? Amma da ya ƙyale su suka musulunta, gashi yau sun amfane shi a Hawazin. A wannan rana aka ce Abu Sufyan ya ba da mamaki matuƙa, tunda shi ne karon farko ba a yi sati ɗaya da musuluntarsa ba fa. Shekaran jiya ya fito ya ga rundunar manzo Allah, tsoro ya kama shi, ya dawo ya shige gida. Sai aka ce jama'a, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan an aminta da shi. Zai ce a ni da nake tsammanin a wulaƙanta ni, ashe musuluncin ma in na shiga girma zan yi, ban ma shiga ba na yi daraja kenan. Saboda haka Abu Sufyan ubliya bala'an hasana. Idan kana so ka samu sira ta Ibn Hisham, ka karanta yaƙin Hawazin ka gani. Shi ne shi ma yana da babban murya, shi ya rinka faɗi ya khailallahi irkabi, ya khailallahi irkabi, yana cewa mayaƙan Allah kada ku ja da baya, mayaƙan Allah ku shiga gaba. Mutane suna jin muryarsa suna dawowa, saboda mutum ne mai kwarjini, mutum ne mai muhibba. A nan ne aka soke masa ijiyarsa ta dama ta tarare gaba ɗaya. A lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar, wurin yaƙar murtaddai wanda suka bar musulunci, ta aka soke masa ta biyu.
Haka Abu Sufyan ya mutu makaho, amma idanunsa biyu Allah zai hurhura masa su da wasu biyu a cikin aljanna. Ko da 'yan Shi'a sun ƙi, ba sai suna so ba. Allah ta'ala ce sun mai tubu Allah min ba'di zalika ala man sha. Bayan Allah ya ruguza rundunar kafirai, sai Allah ya tuba ga waɗanda su kaga duk wanda aka kashe Badar ba su da rabo, amma waɗanda ba su mutum ba duk sun musulunta. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne mai kuma jin ƙai. Dan kalilan lokaci ya rage mana, da haka ja mana wannan aya mu gani da mai bi mata ba da mai bi ma mai bi mata sai mu kwana nan.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس، إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام، فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم.
Na'am.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najas. Ya ku mummunai, ku sani mushrikai najasa ne. Menene najasar su? Kasancewa su suna aikata abin da yafi komi muni, shine shirka. Da haka mushriki najasa ne. Fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Kada su sake kusantar masallaci mai alfarma bayan wannan shekarar tasu. Don haka daga shekara ta 9 da Allah ya saukar da wannan sura ta Tauba, mushriki bai sake shiga Makka ba. Kuma gabaki ɗayan haramin na Makka, ba wai birnin Makka ba. Har yanzu idan ka je Jidda za ka ga hanyar da za a rubuta non-muslim, gairul musulmi, duk wanda ba musulmi ba ya bi nan ga hanyar sana, amma wannan la yattabi'uha illa muslim. Hanyar da za ta shiga Makka ba mai binta wani ba musulmi ba, amma yana iya zuwa Jidda ya sauka hotel ya yi ma sha'arsa, ya je kasuwa ya saye, yana iya zuwa Riyadh, amma duk inda ya zo baya zuwa Madina. Akwai hanyar da zai bi ya raba, amma haramin Makka da haramin Madina baya shiga. To wannan najasa da aka ce ita ake kira najasa ma'anawiyya, ba ya nuna in kuka gaisa da shi sai ka wanke hannu sannan ka ci abinci ba. Ba ya nuna in rigarsa ta taɓa rigarka sai ka wanke ta sannan ka yi sallah ba. A'a, najasa ce ma'anawiyya. Shi wato ainihin aƙidar da ke ɗauke da ita ita ce najasa. Yau da zai furta kalmar shahada, shikenan najasa ta gushe ta tafiyarta. Da haka ba a ce ba a cin abinci filet guda da shi ba. Kuna wurin NYSC, kana da aboki wanda ba musulmi ba, an zuba muku abinci tire guda, sai kana kyamar hannunka ya duk ba matsala ba ne wannan. Babu laifi ku ci abinci tare. Babu laifi kwanon da ya ci abinci gama, kai ma a samu abinci ka gama. Saboda me? Saboda ba yawunsa ne najasa ba, ba guminsa ne najasa ba, ba gangar jikinsa ce najasa, zuciyarsa ke ɗauke da najasa. Allah ya ce wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha. Idan aka ce mushrikai ba za su zo aikin hajji ba, to mutanen Makka za su ji tsoron tattalin arzikinsu ya ƙasa. Saboda idan alhazai sun zo za su yi ciniki, za su yi saye, za su yi sayarwa, za su yi canji, ko ba haka ba? Za su sauka masaukaiya su biya kuɗi, za su ci abinci wanda za su biya banda wanda za a ba su kyauta, za su sha ruwa wanda za su biya banda wanda za a ba su kyauta. To idan kuna ganin zuwan su zai taɓa tattalin arzikinku, fa sawfa yughnikum Allahu min fadli, amma fa in sha'a. Allah zai wadatar da ku daga falalarsa, amma idan ya ga dama. Dan ba sharaɗin imani, wadata ba sharaɗi ce ta imani ba. Ba ta akai duk wanda ya musulunta lalle ne Allah ya bashi kuɗi ba. Da yawa ma in kan musulunta sai Allah ya jarabce ka da abin da bai jarabce da ba musulmi ba da shi. Don haka faɗuwar tattalin arziki, ci gaban tattalin arziki duk ba rataye suke da imani ba.
Musulmi na iya samu, kafiri ma na iya samu. Duniyar ba komai bace a wurin Allah. Inna Allah alimun Hakim. Hakika Allah mai cikakken sani ne kuma gwani. Don haka qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Ku yaƙi waɗanda ba su yin imani da Allah, ba su yin imani da ranar lahira. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Ba su haramtar da abin da Allah da manzo na haramta. Wala yadinuna dinal haqqi. Ba su riƙon addini na gaskiya. Min alladhina utul kitab. Ku yaƙi waɗanda ke ahlul kitabi ne, Yahudu da Nasara, hatta yu'tul jizya, har sai sun ba da jizya, an yadin, su ba da ita hannu da hannu, wa hum saghiruna, suna wulaƙantattu bisa ga raɗin kansu, addini ya rinjaye su. Wannan aya wasu malamai suka ce hujja ce akan cewa Ahlul kitabi kawai za a karɓi jizya gare su. Amma kuma a aikace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi jizya ga Majus na garin Hajar daga cikin ƙasar Yaman. Ba haka dai mafi rinjaye shine cewa duk wanda ba musulmi ba, idan addini ya rinjaye, an yadda a karɓi jizya gare shi, a amintar da shi. Wannan jizya kamar alama ce ta cewa an yarda da zamansa a cikin ƙasar, kuma yarjejeniya ce ta zaman lafiya, sannan kuɗi ne masu nuna an aminta da a kare lafiyarsa. Ƙasar musulunci wanda a cikinta wanda ba musulmi ba zaune lafiya yana biyan jizya, idan wani ya taɓa shi, musulmi za su taɓa shi. Musulmi idan ya kashe shi, ba za a ƙyale shi ba. Idan ya taɓa dukiyarsa, ba za a ƙyale shi ba. Idan ya ci mutuncinsa, yana da damar ya kai shi kotu a neman masa haƙƙinsa. Kaga shi ba zai iya zauna ƙasar da ba tasu ba, ƙasar da ba ta addininsa ba, sannan kuma ana yi masa duk waɗannan hidimomi kyauta. Don haka dole ne ya ba da jizya. To a nan za mu kwana. Abinda muka karanta bisa sawaba, Allah ya ba mu ladarsa, ya ba mu ikon aiki da shi. Idan mai kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم